نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan lokacin a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Annur da ke babban birnin tarayya na Najeriya. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wadda ya haɗa fiskokinmu a daidai wannan lokaci. Allah ya amfanar da mu da dukkan abin da za mu ambata. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda malam ya gabatar cewa za mu yi magana ne akan ikhlasi. Ikhlasi a taƙaice shine tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, keɓantan Allah da duk wani nau'i na bauta da bawa zai yin abu don Allah, yin abu don neman yardan Allah. Ka nufi Allah da duk abin da za ka yi, ya zama manufarka Allah da wannan aikin. Wannan shi ake ce mishi ikhlasi. Abu na farko, manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu baki ɗaya shine don mu kaɗaita shi da bauta. Wannan shine dalilin da ya sa ka ganka a bayan ƙasa. Dukkan hidimomi na rayuwa da yau ka tsinci kanka a ciki ribar kafa ce kawai. Harkan ofis ɗinka ribar kafa ce, gonarka ribar kafa ce, kiwonka ribar kafa ne, ɗawainiyan 'ya'yanka da iyalanka duka ribar kafa ce. Manufar da ta sa Allah ya ƙirƙire ka, ya samar da kai, ya ajiye ka a bayan ƙasa shine don ka bauta mishi. Wannan bauta kuma ka kaɗaita shi da wannan bautan shi kaɗansa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. A hadisin Mu'az ya ce mishi, a tadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi alallah. Ya ce mishi, ka san hakkin Allah akan bayi kuma ka san hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da hakki na cancanta da suka cancanta a wajen Allah, sai dai Allah yakan ba su hakki shi kansa da kansa saboda rahamarsa. Ya ce in kun yi kaza, ni kuma hakki ne don muku abu kaza. Mu'azu sai ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Sai ya ce mishi, haqqullahi alal ibadi an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine bayi su bauta ma Allah shi kadai, Kar su yi tarayya da shi a komai. Abu na farko ka kiyaye, dalilin halittarka shine don ka bauta ma Allah. Abu na biyu, wannan bautan ana so a keɓanci Allah da ita shi kaɗansa, ba tare da wani ya samu wani kaso ko rabo a cikin wannan bautan ba. Inda za mu tsaya a haka, wannan ya ishe ka ka fahimci duk abin da aka shar'anta maka na addini don Allah ake. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah ya ce ba a fa umurci bayi. Wanne ne? Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan lokacin a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Annur da ke babban birnin tarayya na Najeriya. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wadda ya haɗa fiskokinmu a daidai wannan lokaci. Allah ya amfanar da mu da dukkan abin da za mu ambata. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda malam ya gabatar cewa za mu yi magana ne akan ikhlasi. Ikhlasi a taƙaice shine tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, keɓantan Allah da duk wani nau'i na bauta da bawa zai yin abu don Allah, yin abu don neman yardan Allah. Ka nufi Allah da duk abin da za ka yi, ya zama manufarka Allah da wannan aikin, wannan shi ake ce mishi ikhlasi. Abu na farko, manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu baki ɗaya shine don mu kaɗaita shi da bauta. Wannan shine dalilin da ya sa ka ganka a bayan ƙasa. Dukkan hidimomi na rayuwa da yau ka tsinci kanka a ciki ribar kafa ce kawai. Harkan ofis ɗinka ribar kafa ce, gonarka ribar kafa ce, kiwonka ribar kafa ne, ɗawainiyan 'ya'yanka da iyalanka duka ribar kafa ce. Manufar da ta sa Allah ya ƙirƙire ka, ya samar da kai, ya ajiye ka a bayan ƙasa Shine don ka bauta mishi, wannan bauta kuma ka kaɗaita shi da wannan bautan shi kaɗansa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. A hadisin Mu'az ya ce mishi atadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah. Ya ce mishi ka san haƙƙin Allah akan bayi kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Bayi ba su da haƙƙi na cancanta da suka cancanta a wajen Allah, sai dai Allah yakan ba su haƙƙi shi kansa da kansa saboda rahamarsa. Ya ce in kun yi kaza ni kuma haƙƙi ne don muku abu kaza. Mu'azu sai ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Sai ya ce mishi haƙƙullahi alal ibadi an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine bayi su bauta ma Allah shi kaɗai, kar su yi tarayya da shi a komai. Abu na farko ka kiyaye dalilin halittar ka shine don ka bauta ma Allah. Abu na biyu, wannan bautan ana so a keɓanci Allah da ita shi kaɗansa ba tare da wani ya samu wani kaso ko rabo a cikin wannan bautan ba. Inda za mu tsaya a haka, wannan ya ishe ka ka fahimci duk abin da aka shar'anta maka na addini don Allah ake. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah ya ce ba a fa umurci bayi da addini ba, ba a umurci bayi da su bauta ma Allah ba har sai in za su keɓanci Allahn da bautansu shi shi kaɗansa. Wa ma umiru, Allah ce ba a umurci bayi da su yi addini ba. Wa ma umiru, ba a umurci bayi su bauta ma Allah ba. Wa ma umiru illa liya'budullaha, sai don su bauta ma Allah mukhlisina lahuddin, suna masu keɓantarsa da wannan ibadar da wannan addinin shi shi kaɗansa. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a farkon suratu Zumar Allah yake ce mishi inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Allah sai ce mishi fa'budillaha mukhlisan lahuddin, ka bauta ma Allah shi kadai kana mai keɓantarsa da duk abin da za ka yi da sunan addini. Wato mafi munin nadama da bawa zai yi, mafi munin tsayuwa da bawa zai yi a gaba ga Allah ranar alkiyama shine ya yi wani aiki sai ya isa lahira ya samu babu aikin. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah ce kuna so in baku labarin wanda yafi kowa asaran buga jiki yayi aiki? Alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda ayyukan da suke a duniya ya lalace tun a duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma suna ganin suna kyautata aiki wadda za su amfana. Sai mutum ya tsaya a gaban Allah ya ga babu waɗannan ayyukan. Wato abin da ya kamata kowane musulmi ya sa shi lamba ɗaya a rayuwarsa shine maganan makomarsa. Maganan makomarsa. Ita lahira za ta zo maka da sauƙi ne, za ta zo maka da daɗi ne, za ta zo maka da alkhairi ne idan ka tsaya ka yi abin da ya dace a nan rayuwar duniya. Ko aikin Allah ka yi aikin, ko Allah ne ya ce a yi aikin, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya ce a yi, in ba don Allah ka yi ba, Allah bai zai biya ka wannan aikin ba ranar alkiyama. Saboda haka duk abin da muke yi da sunan addini, duk abin da muke yi da sunan bauta, duk abin da muke buga jiki muke yi wadda aka ribace shi a gaba ga Allah ranar alkiyama, ka sani wannan abun kadai zai amfane ka ne in ka yi wannan abun don Allah. In ka yi wannan abun don Allah, duk ƙanƙantan kaso da wani ya samu, duk ƙanƙantan wani kaso da kai ka yi wannan ibadar ko ka yi wannan aikin don shi, to Allah bai zai karɓi aikin ba. Bayan bai karɓa ba, Kuma zai maka uquba akan yin abun saboda shigar riya ko kuma tarayya da shi da kai akan wannan aiki da kai wadda ake neman lahira da shi. Duk aikin da bawa ya aikata zai amfani aikin ne kawai lokacin da ya sanya ikilasi a cikin wannan aiki. Ita mutuwa sau ɗaya take zuwa bawa. Idan aka zo aka tafi da kai, an tafi da kai kenan. Yau waɗanda aka je aka bisne su yau suna kwance a kabarinsu, to yanzu su suna jiran benci ne kawai su ga me zai faru. Ba wadda za a bashi dama ya sake karanta Alkur'ani, ba wadda za a bashi dama ya sake sadaka, ba wadda za a sake bashi dama ya yi nafila, azumi ne ko kuma sallah ce. Ba wani wadda duk abin da ka ji ana cewa zai faru in an yi tashin alkiyama, yanzu kawai su suna jira ne su ga yaya da su wanye. Kai ne kake da dama na ka gyara abin da ya ɓaci, ka kyautata abin da za ka yi, ka kauce ma abin da zai cutar da kai duniyarka da lahirarka. Amma duk abin da ka san za ka yi ko me, duk abin da ka san za ka yi da sunan addini, wannan abun matuƙar baka keɓance Allah da shi shi kaɗai ba, to kai ma kar ka sa tsammanin na daga cikin ayyukan da za su amfane ka ranar alkiyama. Ya tabbata a cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi. Annabi ya ce abu na farko, mutum na farko da Allah zai fara zartas da hukunci a kansa ranar alkiyama, Annabi ya ce waɗansu mutane uku ne. Za a tara mutane a farfajiyar alkiyama duka, za a yi makowa hisabi, za a yi makowa kisasi, za a yi duk abin da za a yi wa bayi. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane guda uku da su ake launching jahannama a ranar alkiyama. Waɗannan mutane uku dukkansu aikinsu na alaƙa da riya ne. Annabi ya ce inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi, farkon mutum da za a fara hukuncin jahannama da shi a ranar alkiyama, rajulun istushhida. Annabi ya ce wani mutum ne da ya yi shahada, shi agun yaƙi ya mutu, agun yaƙi ya mutu, agun yaƙi ya mutu. Fa'utiya bihi, sai a fito da shi, a tsayi da shi a gaba ga Allah ranar alkiyama. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi dukkan ni'imomin da ya mishi. Dama ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Duk ni'imar da Allah ya maka, ba wata kaza da zaka ci ta banza, ba wani lemo da zaka sha na banza, ba wani AC da zaka sha na banza. Duk wata ni'ima da Allah ya maka, Allah sai ya tambaye ka akan wannan ni'imar. Wannan mutum a gun yaƙi ya mutu wajen ɗaga kalmar Allah, to sai a fito da shi, a tsaye da shi a gaba ga Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi, ya ba shi lafiya, ya mishi kaza, ya mishi kaza, duka Allah ya tunasar da shi. Fa'arrafaha, Annabi ya ce kuma duka zai tabbatar a gaban Allah, Allah kamun wannan ni'imar. Kala sai ya ce mishi fama amilta fiya, to me kai da wannan ni'ima da na maka? Kala sai ya ce qataltu fika hatta qutilt. Zai ce Allah, wannan lafiya da jarumta da ka bani, Allah na yaƙi ne don kai, shine qataltu fik. Allah na yaƙi ne don kai, don ɗaga kalmarka, hatta qutilt, har aka kashe ni. Kala kadhabta, Allah sai ce mishi ƙarya kake, walakin naka qatalta, kayi wannan yaƙin ne liyuqal, domin a ce huwa jari, wani jarumi ne, sadauki ne. Dalilin da ya sa kai yaƙin kenan. Duk abin da muke yi a nan, kai in baka san me nake ciki ba, ni ban san abin da kake ciki ba, Allah ai duk ya san me muke ciki. Qala kadhabt, Allah zai ce mishi ƙarya ne. Walakinnaka qatalta liyuqal jari, Ka yi yaƙin ne, ka shiga ne domin a ce ku ne jarumai, idan kuka shiga kuna fasa taro. Ba a galaba akan tawagar da kuke cikinta. Faƙad ƙil, a duniya kuma an faɗa. Duk inda aka ambaci sunanka sai an ambaci irin jarumtarka. Thumma umira bihi, Allah sai ya yi umarni game da wannan bawa, fasuhiba ala wajhihi, sai a ja shi akan fiskarsa, hatta ulqiya finnar, a je a jefa shi a wuta. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an. Na biyu, annabi ya ce sai a zo da wani daga cikin malamai. Ta'allama al-ilma, ya nemi ilimin addini, ya samu ilimi, wa allamahu, shi ma ya koyar da ilimi, ya yada ilimi, wa qara al-Qur'an, kuma gwani ne a al-Qur'ani, ya karanta al-Qur'ani, ya san al-Qur'ani. Fa'utiya bihi, shi ma sai a zo da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunasar da shi irin ni'imomin da ya mishi. Wannan haddan alƙur'anin watakila a cikin mahaifiyarku kai kaɗai ka haddace alƙur'ani. Allah ya tunasar da shi irin ni'imomin da ya mishi na baiwa, na fahimta, na basira, na ilimi, na taskance mishi ilimin. Fama amilta fiha, Allah sai ce mishi me kai da wannan ilimi da muka baka? Kala sai ya ce ma Allah, ta'allamtu ilma wa 'allamtuhu. Zai ce Allah, na tsaya tsayuwan daka, na nemi ilimi, na samu ilimi, wa 'allamtuhu, ni ma na koyar da ilimi, wa qara'atu fika alquran, kuma na koyi qur'ani, na karanta alqur'ani duka don kai Allah. Kala sai Allah ce mishi kadhabta, ƙarya ne. Walakinnaka ta'allamta al-ilma, Allah zai ce mishi a'a, ka dai nemi ilimi li yuqal alim, domin a dinga ce maka malami, shek, masani, allama, da duk sunan da za a gaya maka. Wa karata alquran, Allah zai ce kuma ka karanci alqur'ani ne li yuqal huwa qari, don a dinga cewa wani gangaren ne, makaranci ne. Thumma umira bihi, Allah sai yayi umarni akan wannan malami, fasuhiba ala wajhihi, annabi ce shi ma a jashi rubda ciki akan fiskarsa, hatta ulke finnar, aje a jefa shi a wuta. Wa rajulun wasa Allahu alaihi. Na uku sai a zo da wani mai dukiya, mai arziki, wasa Allahu alaihi, wadda Allah ya wasa mishi, ya yalwata mishi dukiya, Allah ya mishi yalwan dukiya, wa a'abahu min asnafil mali kullihi. Annabi ya ce duk wani nau'in dukiya, abin da ake cewa dukiya, Allah ya bashi, shi ma sai a zo a tsaye da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunasar da shi ni'imomin da ya mishi, fa'arrafaha, kuma ya tabbatar da waɗannan ni'imomi cewa Allah ya mishi waɗannan ni'imomi. Kala sai Allah ya tambaye shi, fama amilta fiha, me kai da wannan dukiya da muka baka? Kala sai ya ce ma Allah, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha. Zai ce Allah, ban bar wata ƙofa ba, ban bar wata hanya ba guda ɗaya da kake so a saka dukiya a wannan hanyar, illa anfaqtu fiha laka, face sai da na sanya dukiyata a wannan hanyar kuma don kai. Ƙala kadhabta, Allah sai ce ƙarya ne. Walakinnaka fa'alta, duk wannan dukiya da ka kashe a hidimar addini, a hidimar al'umma, Allah zai ce ka kashe ne liyuqal huwa jawad, don a ce kai ne mai taimakon al'umma, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai alkhairi, mutum ne mai taimako, mutum ne tsayayye. Ya ce dalilin da ya sa kai ta waɗannan alkhairan kenan. Thumma umira bihi, shi ma Allah sai ya ba da umarni a kansa, fasuhiba ala wajhi, a jashi akan fiskarsa, hatta ulqiya fin nari, aje a jefa shi a wuta. Annabi ya ce waɗannan mutane uku da su ake buɗe jahannama.
'Yan uwana masu albarka, wato inda akwai wadda zai yi aiki ba don Allah ba, Allah ya mishi afuwa, Allah ya mishi rangwame, da mutane ukun nan ne. Shi yasa sai aka faro daga kansu. Shi dai wancan da ya yi shahada, ka kaddara ko ba don Allah ya yi ba, amma dai ya taimaka wajen nasarar musulunci. Ko ba don Allah ya yi ba, amma dai jininsa ya tafi wajen ciyar da musulunci gaba. Ka kalli abu. Wannan na biyu da ya nemi ilimi ya koyar, ko ba don Allah ya yi ba, ya dai karantas da al'umma addini. Kaga su in sun yi don Allah, ai dai su iliminsa ya amfane su, shine bai amfana da ilimin ba. Kaga dai iliminsa ya yi tasiri wajen raya al'umma da addini. Wannan mutumin da ya sa dukiyarsa a rayuwar al'umma da addini, ka kaddara ko ba don Allah ya yi ba, amma dai ai talakawa sun amfana. Domin a lafazin hadisin cewa ya yi a gaba ga Allah, ma taraktu min sabilin, ba wata hanya da na bari, tuhibbu an yunfaqa fiha, da Allah kake so a sa dukiya a gun, illa anfaqtu fiha, face sai da na sa dukiya na akai. Kaga kenan tunda ya ce Allah duk abin da kake so a sa dukiya, kaga ya sa dukiyarsa a hidimar marayu, ya sa dukiyarsa a hidimar miskinai, ya sa dukiyarsa a hidimar 'yan uwansa, ya sa dukiyarsa ya kula da iyayensa, ya sa dukiyarsa ya kula da addininsa. Domin cewa duk abin da kake so a sa dukiya a kai, Allah na saka. Allah ma bai ce a'a baka saka ba, sai dai ce mishi yi ba don ni kai ba. Kaga kenan dukiyarsa ko ba don Allah ya yi ba dai jama'a ai sun amfana. To idan wadda ya yi aikin da al'umma ta amfana ba don Allah ba, ba a bar shi ba, ina kai da kai aikin da wata dan kanka da kanka, kamar sallah ne kuma ka yi ta dariya a cikinta. In dai ba a bar wancan da al'umma ta amfani iliminsa, al'umma ta amfani dukiyarsa, al'umma ta amfani lafiyarsa da ƙarfinsa, amma ba a bar shi ba, to ina aikin da kai kai na ibada wadda dama ba ma wadda zai mori wannan ibadan in ba kai ba, kuma kai ba don Allah ba. Ka ɗauki gaban farko, wannan mutumi da ya yi shahada don kare addinin Allah. Yau abun yana nan ba za ka iya kirgawa ba. Masallaci wannan da kaga masallaci, akwai wadda zai gina masallaci sukutum da guda, ya gina shi, ya gina shi, amma wallahi manufar da ya sa ya gina masallacin, saboda mutanen wannan gari ko anguwa in bai sa hannu a masallacinsu ba, ba za su zaɓe shi ba. Iya dalilin da ya sa ya masallacin kenan. Idan bai je ya musu masallacin juma'ansu ba, in bai sa dukiyarsa ba, to su fa ba da su yi shi ba. Shi kansa ya yarda wannan masallacin ya yi ne kawai don neman kuri'an mutanen wannan wajen masallacin. Kasan dai shi ne abinda duk inda ka gan shi kasan kayan lahira ne. Jama'a mun fahimta? To amma zai yi shi. To irin waɗannan masallatai suna nan dubbai, irin waɗannan makarantun suna nan dubbai. Mutum zai yi su, ya yi su, ya yi su, amma shi kansa ba fiskar Allah yake nema da wannan aikin ba, wata bukatarsa ce ta rayuwar duniya ta sa ya yi ta. Idan wadda ya mutu a gun yaƙi don a ce jarumi ne a gun yaƙi don ɗaga kalmar Allah aka titsiye shi aka kai shi wuta, bayan a gun yaƙin ya mutu, ina wadda ya yi irin waɗannan ayyuka don wani abu da zai samu na rayuwar duniya. Dole duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, Bashir hadhihi al-ummati bin nasr wa tamkin was salah. Annabi ya ce kama wannan al'umma ta ka albishir, Bashir hadhihi al-umma bitaysir. Annabi ya ce ka yi albishir ma wannan al'ummar, Allah zai kawo musu sauƙi da rangwame cikin al'amarinsu, wan nasar, Kuma Allah zai ba su nasara. Wasana, Allah kuma zai ɗaukake su. Wattamkini fil bilad, Allah kuma zai ba su dama a cikin garuruwa. Annabi sai ya ce, faman amila minhum amalal akhirati lid-dunya. Annabi ya ce amma ka gaya musu duk wanda ya aikata wani aikin lahira amma wannan aikin shi don duniya yayi, lam yakul lahu fil akhirati min nasib, a lahira ba shi da rabo. Man amila minhum amalal akhirati lid-dunya, duk wanda yayi wani aiki wadda wannan aikin aiki ne na lahira, gina masallaci aikin lahira ne, tunda ba wanda zai gina masallaci a zo a yi kasuwanci a ciki. Sai ya ce amma bai gina masallacin ba ko bai yi wannan aikin ba sai don wata buƙatar duniya. Annabi ya ce lam yakul lahu fil akhirati min nasib, a lahira ba shi da rabo. Annabi ya ce ka gaya ma al'ummanka, man amila minhum amalal akira lidduniya, duk wanda yayi wani aikin lahira don duniya to ba shi da rabo. Kamar da'awa ne, duk annabin da ya zo zaka je na wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala Allah, illa ala rabbil alamin. Jama'a muna fahimta? Na biyu, wannan gaban ita ce wadda ya nemi ilimin addini kuma ya yaɗa ilimin addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man talaba al-ilma li yujariya fihi al-ulama aw yumariya bihi as-sufaha aw yasrifa bihi wujuhan nas ilayhi adkalahu Allahu an-nar. Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi kafada da kafada da malamai, duk inda wani malami zai yi fatawa shi ma ya kai wannan wajen, duk inda za a ce malamai shi ma na ciki. Annabi ya ce wannan ya sa ya tsaya wajen neman ilimi don shi ma ya shiga gogayya da malamai, au yumariya bihi sufaha, ko kuma domin ya dinga wasa, ya dinga musu, yana ƙure jahilai. Kasan da yawa cikin masu ilimin, shi ilimi a gunsa daga kansa ya yi sama ne ilimi, duk wanda yake ƙasa da shi jahili ne. Shi ma'auninsa na ilimi, in dai iliminka bai kai nashi ba to kai jahili ne, in karatun ƙur'aninka bai kai nashi ba to kai jahili ne, daga kansa ya yi sama ne ilimi. Aw yasrifa bihi wujuhan nasu ilaihi, ko kuma ya nemi ilimin nan ne domin ya juyo fiskar mutane zuwa gare shi, a ce in yana karatu nan ne ake sauraro, nan ne ake cika aji. Wannan dalilin yasa ya tsaya domin ya cimma wannan manufa. Annabi ya ce adkalahu Allahun nar. Annabi ya ce wallahi wannan malami dan wuta ne. Kaga lokacin da yake karantaswar ai al'umma suna amfana, amma surkuwa da yayi da wata manufarsa ta rayuwar duniya ko ɗaukaka ko wata daraja ko ma menene ba nufatar Allah da wannan ilimi ba, yasa annabi ya ce Allah zai shigar da shi wuta ranar alkiyama. Kuma a wannan hadisin Muslim mun ji yadda Allah ya yi umarni a tafi da shi wuta. Haka masu dukiya, haka masu dukiya. Ina tunawa bara bayan an fara azumi, so a wajen da muke infaki na azumin watan Ramadan, sai kwamitinmu da suke lura da ciyarwa sai suka zo suka ce ga wani abinci an kawo, an aiko daga wajen wani ko wata baiwar Allah, wani abu makamancin haka, ana so a raba wa mutane. Sai na ce to aje a raba musu mana. Sai suka ce to ai sun ce in za a raba lokacin da ake rabawan a dinga bidiyo ana ɗauka. Dafa duka ne fa. Abinci ne za a ba wa mutane, dafaffen abinci, amma wai suna so lokacin da ake rabawa a ɗauka. Me za a ɗauka a raba wa mutane? Shinkafa a cikin take away. Lokacin da za a ɗauki bidiyon nan, wani wadda zai karɓa surakaninsa za su gani.
Wani 'yarsa tana gidan miji, 'yarsan tana da kishiya. Kishiyar watakila za ta ga baban wacce ana bashi shinkafa a take away. Idan ka ce kana so ne saboda a tabbatar, ka haɗa su da 'ya'yanka man su je su ga an raba daidai ko ba a raba ba. Jama'a mun fahimta? Na ce musu to kume da shi, mu ko raƙuma ya zo a raba a nan ba za a yi bidiyo ba. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, dole ka nufi Allah da wannan abu. Dukiya tana daga cikin dama da in Allah ya baka, in Allah ya baka, an baka damar da da yawa cikin al'umma ba su samu wannan damar ba. Sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka zo suka same shi, suka ce mishi zahaba ahlud duthuri bil ujur. A wata riwaya zahaba ahlud duthuri bid darajati al ula wan na'imil muqim. Suka ce mishi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu dukiya sun tafi da lada, duk abin da ake kasawa sunansa lada da ake samu ranar alkiyama, masu kuɗi duk sun tafi da shi. A wannan riwaya zahaba ahlud duthuri bid darajatil ula, duk waɗansu darajoji matsayi da ake samu a lahira, suka ce masu kuɗi duk sun hau kan wa'annan kujeru. Wannan imil muqim, da kuma ni'ima madawwamiya. Annabi sai ya ce musu me yake faruwa? Suka ce yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasu, suna sallah yadda muke yi, suna azumi yadda muke yi, walakum fadlu amwal, su suna da sauran dukiya.